Tukunna an samu juna biyun ake fara addu'o'i, ba daga nan zancen yake ba. A'a, tun lokacin da kika ji cewa eh, lallai fa kin kai lokacin da ya zama babu shakka watan wata rana zaki yi aure, to tun daga lokacin ake fara yin addu'o'i. Ina roƙon Allah, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Ya Allah, ka datar da ni da bani daga cikin nagartattu, ya Allah. Kina addu'a kina rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ya Allah, ka bani zuriya nagartacciyar zuriya daga gare ka, ya Allah, kai din mai sauraron addu'a ne, ya Allah. Ya Allah, in za ka bani, waj'alhu rabbi radiya. Ya Allah, ka zaɓar daga cikin ƴaƴa waɗanda kai ka yadda da su, ya Allah, ka bani ɗaya daga cikin su, ya Allah. To lallai wannan addu'o'in za a matsa da yi tun kafin a yi aure, tun kafin ma wani saurayi ya zo ko wani bazawari ya zo, za a matsa da waɗannan addu'o'in, ana roƙon Allah, Allah ta'ala ya bada abin nan. Kun ga kenan ashe hakkin ‘ya'ya akan iyaye na su musu addu'a ya riga hakkin iyaye akan ‘ya'ya ne ‘ya'yan su musu addu'a. Ko mu gane ba? Domin su ‘ya'ya an ma haife su, amma hakkin iyayen na ‘ya'yan su yi iyayen addu'a bai fara tabbata kan ‘ya'yan ba tukuna sai ‘ya'yan sun zama baligai. Haka ne ko baka ba? Amma shi kafin ya zo duniya za ki bi shi da addu'o'i. Tun kafin a fara magana, wani zai fara makalewa a zauren gidan ku kuna tattaunawa da shi, tun kafin lokacin za ki fara addu'o'i, za ki fara addu'o'i, za ki fara addu'o'i. Habli min ladunka zuriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ya Allah, ka bani zuriya nagartacciya daga gare ka, ya Allah. Ya Allah, kai din mai sauraron addu'a ne, ya Allah. Annabi Ibrahima alaihi salatu wasalam da ya addu'a ce rabbi habli minas salihina, ya Allah, zaɓo daga cikin nagartattu ka bani ɗaya, ya Allah, ka bani daga cikin su, ya Allah. Sai aka bashi ɗa mai haƙuri. Allah ce fa bashar nahu bi gulamin halim, sai muka bashi ɗa mai juriya da haƙuri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai juriya da haƙuri, in ji Allah. Irin ɗan da Allah ya ga daman yin kyauta a zuriyar ɗan, sai ya fidda mai gidanmu a cikin zuriyar ɗan, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ta kama ko bata kama ba? Ta kama. Malamai suka ce Annabi Ishaqa, kanin Annabi Isma'ila, Allah ya tara sauran annabawa da suka fito cikin zuriyar Annabi Ibrahima a gurinsa gaba ɗaya. Shi kuma Annabi Isma'ila alaihi salatu wasalam, girman annabi da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce matsayin a tara wasu tare da shi a gurin. Dan duk wayancan gaba ɗaya da suka zo jikin Annabi Isma'ila dubun dubata, in an je gaban Allah sai annabi ya wuce sannan su wuce. Babba ne ko babba ne? Wallahi babba ne, babba ne. Muna jinjina da godiya wa Allah da ya sanya mu mu ƴan al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. A annabawa babu wanda suka samu kaso mai tsoka na annabta kaman mai gidan mu, kaman mu da aka ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A al'umma babu annabin da ya samu al'umma mai tsoka mai girma kaman al'ummar da aka bai manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam da kalman kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. A littattafai gaba ɗaya babu littafi kaman wanda aka bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mu'ujiza babu mu'ujiza kaman wanda aka bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin dukkan mu'ujizozi gaba ɗaya na annabawa, annabin na barin duniya mu'ujizar ta ƙare, amma shi mai gidanmu har zuwa yau mu'ujizan Qur'ani na aiki. Har zuwa yau takara da aka yi da Alƙur'ani, Allah ya ce duk wanda zai iya kawo kaman Qur'ani ya kawo, har zuwa yau sun kasa kawowa.
Ana ta kawo Ƙur'anin farmaki da suka da gabar da yamma, kudu da arewa, amma an kasa har yanzu a tatile Alƙur'ani. Ba kuma za a iya ba, ba za a iya ba, za a iya ba. Na'am. Saboda haka wayannan addu'o'in ki matsa da yin su da safe, da rana, da yamma, da magariba, da lisha. Kin tashi cikin dare kika yi sallah, ki yi wayannan addu'o'in. Kin yi azumi, ki yi wayannan addu'o'in sosai, domin zuriyarki ba a san yaushe za ta kare ba a bayan ƙasa. Ba 'ya'yanki kaɗai ba ne zuriyarki, ba jikokinki kaɗai ba ne zuriyarki, a'a, ba ta taɓa kunnenki kaɗai ba ne zuriyarki. Allah kaɗai ya san yaushe ne za a ce zuriyar wancan yanzu babu. Yaushe ne za a ce a cikin waɗanda suka zo cikin zuriyarki yanzu ta ƙarshe juya ce ba ta haihuwa, na ƙarshe juya ne baya haihuwa, an katse ya ƙare. Yaushe za a kai wannan lokacin? Ba ki san wannan ba. To saboda haka ki bi su da addu'o'i sosai, hakkinsu ne, ki bi su da addu'o'i. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, idan kika zama nagari, ko da ba kya nan a bayan ƙasa, yana ɗaukan mataki na kare zuriyarki ko da ba kya nan, ko da ba kya nan. Ba mamaki na san malam ya taɓa kai ku ziyara cikin Suratul Kahfi, kuka tattauna akan tafiyar da Annabi Musa ya yi da shi da Annabi Khidir alaihi salatu wassalam. Kistoshi ne guda uku a tafiyar nan nasu, wanda kowane kissa na da buƙatar a samu gawutaccen malami ya zauna ya tattauna a kansa, wanda za a ce masa malam ya ce na'am da gaske. Kowace kissa ta kai a yi digiri digiri sosai a kanta. Cikin tafiyan da suka yi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun zo cikin wani gari. Fantalaka hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqamahu. Haka ne ko? Qala lahu Musa law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Qala hadha firaqu bayni wa bainik sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Sun shigo cikin gari ne, suka samu, suka ce wa mutanen garin su dan ɗauki nauyin su kwana 2 kwana 3 ne na bakunta, a ba su masauki da dan abin da za su ci, mutane guda biyu. Amma mutanen garin mugaye ne, su ba su san karɓan baki ba, suka ƙi, suka ce su ba sa yi, nan garin ba karɓan bako. Wannan abun ya ɓata Annabi Musa rai. Ana kai kawo, suna tafiya cikin tsakiyar gari, sai ga wata katanga can za ta rushe, ta gama karkacewa gaba ɗaya, sai da Allah ba ya jingina mata irada, ta yi nufin za ta faɗi. Fa aqamahu Annabi Khidir daga zuwa kawai sai ya sa hannu sai ya tsaye da katanga. Annabi Musa sai ga to mutanen da suka zo, muka zo su ba mu abin da za mu ci na kwana 2 da gurin zama na kwana 2, sun ƙi. Yanzu wannan ai in ka karɓi abin da za ka karɓa ya ishe mu. Qala lahu Musa law shi'ta, haka ne ko? Annabi Musa ce masa da ka ga dama lattakhasta alaihi ajra, da ka ce a biya lada. Qala, sai shi Annabi Khidir ce hada firaqu baini wa bainik, wannan shine abin nan mararraba tsakanina da kai. Ai na kafa maka sharadi, a wannan makarantar ba a tambaya. Wannan institution din, wannan academy din ba a tambaya a nan gurin, komai ka gani kai shiru. Ka yi tambaya na farko na ja ma kunne, ka sake yi na biyu na baka uzuri, to yanzu ka yi na uku an soke registration ɗinka, za ka fita, ba a tambaya a nan. Amma ya ce sa'unabbi'uka, zan baka labari dangane da abin da ka kasa haƙuri a kansa. Can wajen ba da amsan wannan zancen sai ce fa'ammal jidaru, amma katangan nan fakan ligulamaini yatimaini fil Madinati, na wasu yara ne ƙanana marayu a cikin garin.
Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙasan katangan akwai dukiya nasu, taskar dukiya tasu, akwai wani safe babba nasu da babansu ya ajiye a gurin ya rufe. Ya yarda da Allah, ya baiwa Allah ajiya. Saboda haka abin da ya kawo mu wannan gurin, abin da kuma malamai suke istishhadi shi a nan gurin, wa kana abuhuma salihan, babansu ɗin nan na gari ne. Dan ki gane hakkin ɗanki ne ke ki zama nagari, da nagartankin nan wallahi zaki bar duniya sai Allah ya kare ɗanki daga abubuwa da yawa, daga matsaloli da yawa, daga fitintunu masu tarin yawan gaske. Wallahi sai Allah ya kare shi, ba don addu'o'insa ba, ba a'a, nagartan uwarsa. Ku zama nagari. Ba ki da buƙatar wasu ki aure sannan ki zama nagarin. Ki zama nagari tun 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 tuni, saboda Allah ya miki wancan aikin ko dan zuriyarki ko dan ƴaƴanki wallahi. Saboda haka Allah ce wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne, nagartaccen mutum ne. Fa arada rabbuka, sai Allah mahaliccinka ya ga dama, yana nufin an yabluga ashuddahuma, wayannan yaran haka ne ko su kai zuwa ƙarfin su, wa yastakhrija kanzahuma, su fidda kayan su, wannan taska tasu, wannan dukiya tasu, su fitar da kansu. Rahmatan min rabbika, wannan kyauta ce daga Allah mahaliccinka. Wa ma fa'altuhu an amri, ce ba na yi ba ne dan karan kaina. Zalika ta'wilu ma lam tasdi alaihi sabra, wannan shine fassarar abin da ka sai haƙuri. Ɗan uwa mai albarka, nagartan baban ba annabi ba ne, ba wani sahabi ba ne, a'a, nagari ne kawai. Amma Allah ya turo annabawa su kutum, ba ustazin angonku ba, ba limamin masallacin Usman dan Fodiyo na ƙofar, a'a, annabi guda biyu. Annaba ma ba ma ordinary annabi kaɗai na ƙasa ba, a'a, cikin su akwai ulul azmi min rusuli, Annabi Musa ɗan Imrana alayhi salatu wassalam, wanda ya zanta da Allah kai tsaye, wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye. To yana shi yana cikin waɗanda aka turo da shi da annabi Khidir su zo su gyara katangan dukiya na 'ya'ya na wani mutum nagartaccen mutum. Yanzu da ya bi Yarima ya sha kiɗa ya ƙi yin nagarta a rayuwarsa, yaya kuke tsammani?
‘Ya'yan sun shiga uku.
Da sun shiga uku. Da lokacin da yake da ya zama ɗan TikTok, yaya? Wallahi abun tsoro ne abun da 'yan mata suka fada ciki da wasu matan auren ma. Na faɗi wannan saboda yawanci 'yan TikTok ɗin nan mata sun fi yawa a ciki. Saboda su maza ko yaya gwagwarmayar rayuwa ta hana su wasu abubuwa da yawa. Amma su mata watakila ko saboda ayyuka ba su da yawa ne, in ta gama abinci shi ke magana ta riga ta kare. In kuma budurwa ce ba ta da abin yi, kawai da kallon talabijin sai kallon wasan kwaikwayo, shi kenan. Wannan rawan da ta yi, don Allah in an tambaye ta ta yi wannan rawan a gaban limamin angon, za ta yi? Za ta yi? Ba za ta yi ba. Haka ne ko ba ka ba? Ba ta tsoro ran da Allah zai ce ta yi rawan a gabansa a filin kiyama? Na ta abin da kika yi. Rana ne da wasu malamai suka ce saboda tsaban azaba da wasu mala'ikun za su yi, lahi wani mala'ikan in ya mare ka kanka faɗuwa zai yi, ba mutuwa kan sai ka kai ya faɗi ƙasa. Daman tuntuni na jin haushin ta, ta cika guri da rawa, ta cika guri da kaza, ta cika guri da kaza, da maganganun batsa iri iri, yana nan yana jiran ta kawai su haɗu. Kwatsam sai ga ta nan an kawo ta gaban shi. Wallahi ku kiyaye, ku kiyaye ni'ima ta waya da Allah ya baku.
Da yawa ba su samu wannan ma wanda na raka zuwa bayan gida ba. Ma ke ganin daman Allah ta'ala ya ga dama ya baki kyautan babban waya a hannunki, shikenan sai kika mai da shi wajen yin wa'annan fitsara kina tura wa duniya. Wayannan yatsun namu da kuke gani mustanbatatun yawmal qiyamati, kowace yatsa za ta yi bayani an tashin alkiyama. Allah ba kuna na wannan ɗage daga yatsun ba, to wannan yatsan zai yi bayani a gurin wa'azi kaza ya ɗaga so nawa, zai yi bayani. Wannan da ya zo a social media ya dinga daddannawa har sai da ya kama yana turawa, yatsun za su yi bayani a gaban Allah an tashin alkiyama. Kuma a gaya mun cikin waɗannan 'yan rawan, wace ce za ta so a ce uwarta ta yi wannan? Dan me za ta zo ta yi wannan a nuna wa 'ya'yanta ce uwarku ta yi wannan? Kuma wa a ce wannan mahaifan na sai ya samu ya haifo nagari. Allah ya kyauta. Saboda haka abun nan nagarta tana sa Allah ta'ala ya kare miki zuriyarki ko da ba nan a bayan ƙasa. Addu'o'i kamar da muka yi magana, za a ci gaba da yin addu'o'in har zuwa yin auren, har zuwa haihuwan, har zuwa bayan haihuwan. Ko da yara sun balaga ba za a bar addu'a ba har ki bar duniya, hakkin su ne akan ki. Na uku daga cikin haƙoƙin ɗa akan iyayensa, kun ga na farko ke ki zama ta gari, na biyu yin addu'a, na uku sama masa uba na gari. Ba zai taɓa yiwuwa ki sama wa ɗanki uban da ya zama na ya riga ya yi birgima a cikin lambatu, ba ya sauka shalda ba ne, a'a, ya yi wanka da kwatami. Wai ki tsammanin kuma a samo ɗan da ya zama na ba zai je wanka da kwatami ba. Kun gane zancen kuwa? Da yawa akwai yaran da mun kanta da su haddan Alkur'ani da wasu abubuwa masu yawa masu da sauransu, amma da suka saki layi suka je suka auro wasu daban waɗanda ba waɗanda ya kamata su aura ba. Ƙarshe ba maganar ta haihu ɗa na gari ba ne, ita kanta sai da ya juya ta, ta tashi daga nagarta zuwa wani abu daban. Wata rana a wata shekarar mun yi sallar tahajjud masallacin Anas bin Malik da ke Gwallaga. Bayan an yi raka'a huɗu, na ji na ɗan gaji, na fito abin nan ba kan kwalbati ɗan zauna ina hutawa. Sai ga wata mata ta zo da 'ya'yanta guda biyu, tana tafiya tana ta kuka, tana ta kuka ita kaɗai, tana ta kuka. Sai ke me ya faru kike kuka? Ta ce malam da Allah ta yi addu'a, yanzu mun tashi za mu taho masallaci, sai ya raba mun 'ya'yan biyu. Yanzu wayan na taho su masallaci, shi kuma da wayancan ya buɗe musu talabijin suna kallon ƙwallo. A goman ƙarshen Ramadana ana magana a je masallaci a daidaita da Allah Tabaraka wa ta'ala, a nemo ina Lailatul Qadr yake. Shi ya tsaya Lailatul Qadr qiyamul lailin sa kenan, kallon ƙwallo da 'ya'yansa. Duk wanda zaki aura, wallahi ya zama hobi ɗinsa magana addini. Duk abin da yake so ya zan bai saba wa addini ba. Ina ce babu komai, yanzu kin je kika yi sallah cikin sujada ki masa addu'a Allah ya shirya shi. Nawa ne suka saki layi a wannan? Bahaushe cewa yake ba ƙwarya ta ba ƙwarya, haka ne ko baka ba? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba a haɗa nagartacce da wanda ba nagartacce ba su Tafi ba zai yiwu ba. Haka Allah ya haɗa nagartacce da nagartacce. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirati. Kun ga a nagartattun ma, in wani ya samu promotion, sai a ce to ita ma sai ta samu promotion su tafi. Domin wanda yake matakin imani ko matakin alkunut, sai dai aure wata ke matakin musulma kaɗai zalla, to zai sha wahala. Ko wata take wancan matakin, sai dai ta auro wanda yake ƙasa, wahala zai bata. Domin kafin ta ɗauko shi, ta ɗago shi ya zo daidai da ita, aiki ne babba. Aiki ne babba. Saboda haka dole ne sai an haɗa. Amma a wurin banzaye ma haka Allah ya haɗa banzayen. Almunafiquna wal munafiqatu, ba haka Allah ya ce ba? Munafikai maza da munafikai mata, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce. Al khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati, aka ya ce. Can gaba ya ce wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. In dai ke din at tayyiba ce, to lalle ne mijin ke zama at tayyib. Daga nan da kika waye gari kida kaji ga wani alkhabithu nan amma kina son sa, ƙarya ne, ke ba at-tayyibatu ce. Eh, ko da an yanka miki ragon suna da suna tayyiba, to aje a soki. Eh, lalle ke ba at-tayyib, tunda kike sha'awar rayuwa ta abadiya da mutumin banza. Shi fa Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ko kawance za ku yi, ku yi kawance da masu gaskiya. Ba maganar mijin aure ba tukunna, kawarki ma ta zama mai gaskiya shi. Inda ba duk ayyuka da suke mana yawa ba, da zan so in mun zo cikin watan Ramadana, wannan innal muslimin ɗin nan ba su koyi guda 10 ba ne, malam yaban aran kwanaki guda 10 mu zo mu tattauna akan wayannan sufofi guda 10. Don saboda sakamakon da Allah ya ambata a ƙarshe ɗin nan babban sakamako ne. A addallahu lahum maghfiratun. Ke gafara wasa ce? Gafara wasa ne? Wa a'adda lahum maghfiratan wa ajran azima, da sakamako babba shine samun aljanna. Ku je ku nemi kuɗin da Malam Rabi'u, Malam Aminu Rabi'u yayi wannan satin. Na saurari huɗuban dan na gani a Facebook, na saurari huɗuban da kyau, yayi magana kan aljanna. Ki dan ki fahimci aljanna ba guri ba ne wajen neman aljanna, gwagwarmaya ake yi. To Allah ya ce duk wanda tara wani sufofin guda 10 ya zo ran tashin alkiyama zai bashi aljanna. Tafi lahira kawai zai baki aljanna ba komai. Siffa ne guda 10. To kina son samun wa'annan siffofi guda 10, sai kika ɗauko wanda baya ma cikin tukunna innal muslimina wal muslimatin tukunna. Domin in ka kalle shi sai ka dinga tunanin wannan kan namu ne ko nasu ne. Saboda haka sai kin samu nagari, sai kin samu nagari. Wannan shine magana, ita ce maganar da malamai suke istinbadi akan wancan aya da makaranta cikin suratul A'rafi, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. In dai kina son nagartacce ɗa, to sai kin samo mai iri nagartacce, sai kin samo iri ɗan kanti wanda aka buɗe shi a leda, wanda ƙwari ba su masa illa ba. Saboda haka shi yasa a harkan aure ba maganan wai kawai a yi bincike sama-sama ake ba, haka bi ake a binciki mutum da kyau sosai. In ya zo ya turo a ce to za a yi bincike, kuma gani za a yi bincike sosai a kanka, za a yi bincike sosai a kanka. Saboda komai zai iya faruwa, ina gaya miki, komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa.
Ko da cewa aka yi fa, eh to, amma bai rabu da iyayensa lafiya ba, to wallahi ku tsallake ku rabu da shi. Dan ba mamaki danjin ta iya sauka har zuwa kan ƴaƴansa da zaki haifa. Yanzu yau muke magana da iyalina akan wani bawan Allah ne ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Lokacin da ya rasu, mun zo muna wankan gawansa da ƙanina, uwarsa tana gurin, ga gawan, amma take cewa, "Wani, wallahi ni da kai sai mun haɗa gaban Allah."
Kai. Kai.
Muka yi ta ba ta haƙuri.
Kai.
Ɗaki sai ƙanina ce, "To, abin da za yi ya shi ki ba mu guri, fita daga nan gurin."
Kai.
Washe gari bayan an kai shi an binne, ƙani na zo ki ce mata, "Ke me uwa take son ko sai an yi waɗanta azaba? Me ya faru?" Ta ce wancan matar da ta bar gidansa, mace ta haifa, ita kuma tana da wasu 'yan dukiya a hannunta, ita wannan kakar, ita uwar uban kenan. Ce sai ga matarsa da ya aura daga baya ta haifi ɗa namiji, yaron ya fara girma. Ce na zo na ɗauki yaron nan in kai shi guri na in riƙe shi, ina jin daɗi. Ce amma yana ji yana gani ya bari matan nan ta bi ni har tashin Yankari, ta je ta kwato ɗanta. Bai iya mata faɗa, bai iya mai da ita ba. Sannan malam ka ce bar kawai mu haɗa shi a gaban Allah. Wallahi haka muka yi ta bata haƙuri, amma ina. Bayan ta koma can ma, wani lokaci yaran suka fara lalacewa, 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 lalacewa. Lai sai da ƙanina ya kama ya bi ta garin can, ya je zauna ya ce, "Wacce, ki dubi girman Allah ki yafe wa wanda ya rasu. ‘'Ya'yan nan bakin ki ya bi su, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yafe musu." Ta yi hawaye, ta ce, "Zan yi tunani, amma har yanzu abin na tafasa a raina." To ya yi mata alkhairan da zai mata. Bayan ya dawo sake komawa, ta ce ta yafe.
Ya taimake shi. Wai.
To amma danja na iyaye in sun yi fushi da kai, wallahi wani lokaci ko an sami yafiya sai an ga tabo, sai an ga tabo.
Kai.
Yanzu ta bar duniya ita wata dattijuwa, duk cikin 'ya'yan ba na gari har zuwa yanzu, har zuwa yanzu ba na gari a cikin 'ya'yan. Allah ya shirya su. Da kun ga, saboda haka dole ne duk wanda za a aure shi a sa ido, a yi binciken da duk ya dace a kansa, a gano abubuwa da yawa. Kuma wani sa'i ba kawai mutane na gari kawai za a tambaya ba, wani lokaci har na banzan ma a tambaye su. Kwarai da gaske. A wani ya je ya auri wata, shi na gari ya tambaya, aka zo aka ba, aka zo aka yi, aka ba shi. Daga baya abubuwa suka rikice, ya sallame ta. Da ya zo na ga abokin abokin ya ce, "Ai malam, yanzu ba a haka kaɗai, hatta mutanen banzan ka tambaye su." Don wani zai kalle ka ce, "Malam, barin gama gaskiya, wannan yarinyar kayan mu ne. In baka yadda ba, to ka zo bayan lokaci kaza da kaza, za ka ga yadda za ka kare." Saboda haka dama a wancan lokacin aka yi thorough investigation, thorough, THROUGH, complete investigation. Bare yanzu wanda ko wannan ya yawa, tsiya da rashin arziki ya yawa yanzu. A to.
To saboda haka dole ne a yi bincike sosai. Dan abin da ba a rasawa na kurakure na rayuwa, wannan kowa na samun wannan. A na wannan yana da fushi, wannan kowa na samun wannan. In kika ce ke wanda bai da kuskure kike nema, to fa ba annabi ba ne, babu wani annabi a yanzu. Ko a cikin sahabbai babu ɗaya daga cikin su wanda baya da ƴan kurakurai. Mu abin da muke jingina sahabbai gare shi shine adalan mutane ne, mutanen kirki ne sosai. Ƴan kurakuran kaɗan ne za ka yi kirgawa, amma ba za ka yi ƙirga nagartansu ba. In aka ce ka rubuta nagartan kowane sahabi guda ɗaya, to littafi za ka yi babba a kansa. Amma rubuta kuskurensa guda ɗaya, sai ka ga ba za ka iya rubuta shafi guda na exercise ba. In yana kulawa da waɗannan abubuwa guda biyu ko guda uku, to an samu foundation ɗin farko da za a fara sa ƙafa a dudduba wasu abubuwa kuma. Shine idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Na uku yana cikin na biyu, shine maganar sana'a, me yake yi? Dan babu dama a ce mutum yana da khuluqun hasan amma kuma bai da abun yi. Saboda haka addininsa, damuwa da addini da aƙida, nagartacciyar aƙida. Kar a riƙa sake yara kawai ana suna zuwa suna ɗebo kowane tarkace su kawo wa mutane. Aƙida sosai, sunna kai tsaye, kai tsaye, babu ainihin khurafat, babu superstitions a cikin abubuwansu. Don a gurin miji ahlus sunna ne kadai wallahi mace take da yanci da gata. Allah, take da yanci da gata, wacce in za su yi magana da mijinta za ta iya tsayawa da mutunci da daraja, tana tsaya gaban su yi magana. Amma gurin dan bid'a tana tana tsugune tukunna yadda ka san baiwarsa. A gurin ahlus sunna ne da gaske shine wanda ya sha sunna da kyau, shine wanda in ya dawo gida matan za ta ce masa assalamu alaikum, ta bashi hannu su yi hannu su yi shakin. Amma a gurin dan bid'a tana can tana tsugune ta ma isa. Saboda haka ahlus sunna da gaske wannan addinin sa kenan. Sannan ya zama yana da ɗabi'a ta gari, yana da mutunta mutane, yana da daraja mutane, yana da ganin mutuncin waɗanda suke gaba da shi, yayyunsa da makwabtansa da kawunansa da gwaggwanninsa da innoninsa da babbanninsa, suna da mutunci a gurinsa. Kowanne ya kira su, ya kira kowanne daga cikinsu, in ya kira shi zai sauri ya je, to ya cancanci a bashi. Abinda wasu malamai suka ce shine, ina ganin wannan maganan gurin babban malami Malam Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shankiti rahmatullahi alaihi cikin Usratul Muslima, yana cewa duk wanda zaki aure shi, in aka ce halinsa irin halin mahaifinki ne, zaki ce alasan barka ko zaki ce an kware ki? In dai har zaki ce tar an gaya miki bakar magana, to don me zaki mai da shi uban wasu bayan ke kina cewa mai irin wannan halin bai kamata ya zama ubanki ba? Don me zaki yayi moshi ya zama baban wasu bayan kin san ke kina ganin abun kunya ne mai hali irin wannan ya zama babanki? Muna gane zancen? Saboda haka dole ne zama wa tayyibatu lit-tayyibina wa tayyibuna lit-tayyibat. Na ƙarshe cikin minti 2, ba wai saboda sun ƙare ba, amma a cikin tattaunawar mu ta yau, wai me yasa kike son ki aihu? Me yasa? Me yasa ake son a aihu? Saboda niyoyi sun bambanta wajen samun haihuwa, wajen neman haihuwa. Ita kanta niyya wajen a haihu matters a lot. Yawa alƙasar ɗin nan yana da dalili, yana da tasiri wajen Allah ta'ala ya baka ɗan da ya kamata. Wata Damuwanta kishiyarta ta haihu, ta haifi wani ya zama ma'aikacin banki, yana ɗiban kaza, ya shaƙe wuyarsa na taya, yana yawo a gari, ya kai ta Maka, ya kai ta ina ne. To yanzu ita damuwanta ita ma dan wancan abu. In Allah ya ga dama sai ya baki mai irin wancan ɗin, amma ya gasa miki aya a hannu. Amma shi Annabi me ya gaya mana, me dalilin da yasa ake son a haihu? Sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu wa takatharu fa inni mukathirun bikum al umam yawm al qiyamah. Ku yi aure, ku hayayyafa, ku haiho ƴaƴa nagartattu, domin zan yi alfahari da yawan ku dan tashin alkiyama. Saboda kina son ki haihu ne dan ki kai gudunmawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan tashin alkiyama. Ko mun gane zancen kuwa? In an samu wata rayuwa ta duniya a hannun 'ya'ya, wannan babu laifi, alhamdulillahi, wannan ribar kafa ce. Amma ke damuwarki, ya za ki yi wa yaron tarbiyya domin ki kai wa manzon Allah gudunmawa ran tashin alkiyama na ƙara al'ummarsa ran tashin alkiyama? Wata mata a da can ta yi magana a cikin Alkur'ani mai girma, kuma Allah ya kawo nassin magananta a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ce: wa idh qalat imratu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Tace: ya Allah, abin da ke ciki na ɗin nan na yi alkawari zan mai da shi ya kasance yantacce ne gare kan ajiye shi a masallaci, hidiman addini zai yi, ya Allah. Kuna zai zama ɗan kasuwa, wannan ɗan kasuwa ɗin daga baya ne, amma wancan nake buƙata. Ko da ya zama ma'aikacin gwamnati, wannan daga baya ne, amma wancan ɗin shi na fi buƙata, ya Allah. Da Allah ya bata ƴa mace, ta yi complain wa Allah, saboda wannan rigima na wa'azi da faɗakarwa, shiga ƙauyuka iri-iri daban-daban daban, shiga wancan kwale-kwalen a tsallake ruwa a je can gurin, wannan aikin maza su suka fi cancanta, wannan juriyar na maza ne. Saboda haka da ta yi magana ta ce: rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa zakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama. Sai ta yi addu'an: wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Saboda haka ta ce: ya Allah, na haife ta a matsayin ya mace, ya Allah, kuma mace ba kamar ɗa namiji ba ne wajen gwagwarmaya. Wane mace? Har zuwa yanzu tatsuniya ake yi na cewa what a man can do, a woman can do even better. Haka suka ce. Da za su tsaya akan cewa what a man can do, a woman can try, a woman may try, amma will do even better. Tun daga 1972 kamfanin Maggi da suka dinga yin competition na girki, har zuwa yanzu maza ne suke ɗaukar tuta.
A ba.
Allah kuwa.
Kai, to ina ne kan dudun zai fito?
To, har zuwa yanzu maza suke ɗaukar tutar. Wa competition na waƙa aka yi a duniya daga 1985 zuwa 95 ko 96 na waƙa a duniya, kuma ita waƙa tana buƙatar zaƙin murya da daɗin murya, amma shekaru 10 maza ne suke ɗaukan kamban a duniya gaba ɗaya. Waƙa ma wanda aikin mata ne.
Abin ba ya kwame.
To bare wani abin nan kwanan nan yake cewa in wata mata tana tuka tirela. Tun yaushe maza suke tuka tirela?
Ai saboda ma rashin yawan su ne aka ce an ganta.
Yawwa, an ganta. To saboda haka ku rabu da wannan zancen kawai da Allah, ku tsaya inda Allah ya ajiye ku. Yawwa, saboda haka shi Allah tabaraka wa ta'ala ya fi kowa iya rabo, ya raba aiki wa maza, ya raba aiki wa mata. Daga ran da maza suka ce bari mu dawo aikin mata, za su shiga uku. Daga ran da mata suka ce bari mu koma aikin maza, za su shiga uku. Akwai ayyuka da yawa naku ne ba za mu iya ba. Daga cikin ayyukanku da ke ba mu da zai ba mu wahala, wanke wanke. Allah wallahi.
An bai da wahala wannan kan.
Yawa, ai kullum kullum a wanke da safe, a wanke da rana, a wanke da To sannan bayan wannan renon yaran da kuke gani.
Wannan kan jan aiki ne.
Jan aiki ne babba. To shi ne na farko, babban aiki ne, saboda da ya fara kuka kawai abin da za mu iya koke ungwadanki ungo ungo. Kuma hatta a cikin dabbobi namiji bai iya renon da ba.
Tabbas.
Nunawa aka yi fa, ga wani zakara nan da kaza da kuma wasu ƙananan kaji da take renon su. Suna tafiya da zakaran, kawai sai ga maciji ya yi kan 'ya'yan. Ita matan ta yi kan macijin da faɗa, shi kuma zakaran ya kama ya tafi abinsa. Abin da ya iya kawai shi ya yi kwai. To abin da muke magana a kansa shine me yasa ita mahaifiyar na Maryam take son ta haihu? Saboda ɗan ya zama mai aiki wa addini. Ganin daman Allah sai ya ba ta ƴa mace, sai kuma ya cika mata burinta a jikin jikanta Annabi Isa ɗan Maryamu. Da addu'o'in suka shiga da kyau, sai Allah ya mai da shi ɗaya daga cikin mutane guda biyar. Duniya, nagartan duniya ba ta cika sai an ambaci ɗan na Maryamu. Ita wannan na Maryamu sai da Allah ya ambace so 60 da nawa da tara a cikin Alkur'ani, nan ba a mantar da ni ba. Allah ya taimake mu. Yan uwa masu albarka, ku ya kuri in na ja mu da yawa, sai mu dakata nan gurin nan. Abin da kuka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Ka gudu mu kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya malam da wannan babban gudumawa da aka mana na karantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Allah ta'ala kuma ya saka da alkhairi. Roƙon da nake gaba.